Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah, mun wayi gari Talata 23 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 24 ga watan 12, shekara ta 2024. A yau kamar yana cikin burji na Mizanu, yana cikin manzila ta Iba, yana tasdisi da Udarid, yana taslisi da Zuhara, yana kuma taslisi da Mushtari. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 10:30 na safe zuwa ƙarfe 11:29, sai ƙarfe 5:11 na yamma zuwa ƙarfe 6:08, sai kuma ƙarfe 12:26 na dare zuwa ƙarfe 1:29. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, wanda Allah ya ba shi dama ko lokaci, masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu bayan Fatiha za a karanta Qulillahumma malikal mulk zuwa ƙarshen ayar. Zan tura ayar da taimakon Allah. Bayan sallama a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta Ya Maliku 91, Ya Majidu 57. Da taimakon Allah za ka samu kamalin siha wa dawamil ni'ima, za ka samu ni'ima wacce za ta zama dawwamammiya, kuma Allah zai kyautata al'amuranka. Sa'o'in Zuhara da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 8:30 na safe zuwa ƙarfe 9:30, sai ƙarfe 3:17 na rana zuwa ƙarfe 4:14, sai kuma ƙarfe 10:20 na dare zuwa ƙarfe 11:23, sai ƙarfe 5:40 na asuba zuwa ƙarfe 6:43 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, masana ilimin hisabi sun fitar da wurdin Ya Rabbi 202, sai kuma a karanta Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim guda 202 domin neman samun ijaba. Ubangiji Allah ya taimake ka da amsa duka addu'o'inka. A daure a yi addu'a. Addu'a tana tafiya a cikin al'amura guda uku: in ma abin da ka roƙa a baka abin, in ma wata fitina da za ta iya damunka a rayuwa Allah ya ɗauke maka, in ma kuma Ubangiji ya tanada maka ita zuwa ranar tashin alƙiyauma, lokacin da baka da wani aiki da zai shigar da kai aljanna, sai Ubangiji ya ce ka roƙe ni lokaci kaza, ungo.